Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da saurare, a barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Dan Sha'irai, shirin da ke wayarwa da faɗakar da matasan sha'irai daga faɗin Najeriya a ko'ina. Kuma alhamdulillahi kuna tare da wato Abdulmutallib Muhammad a wannan shiri, kuma a tare da ni akwai Malam Siraji Ahmad Shayabo, shugaba na Jama'atu Shu'ara Islam, Mudawu Sayyidul Anam, Kaduna State. Kamar yadda aka sani a wannan shiri, a shiri na baya da ya wuce, mun muku alƙawarin za mu yi magana akan abubuwan da rubutacciyar waƙa ta ƙunsa. To alhamdulillah, kafin mu shiga a shirin gadan-gadan, muna godiya ga 'yan uwa da suke turo mana saƙo. Kaman wani ɗan uwa da ya turo da saƙon text, yake cewa sunan shi Muhammad Salis, wanda yake zaune a birnin Kebbi, ya ce yana godiya, sannan kuma sun ji daɗin wannan shiri saboda su suna so su dinga rubuta waƙa ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma suna neman dabarun da za su dinga yi. To insha Allah inda kana tare da wannan shiri, in Allah ya yarda haƙanka zai cimma ruwa. Sannan kuma abin da muke da buƙata a gare ku shine a koda yaushe dai in an kamo mu, to da Allah a dinga danna subscribe. Sannan in an danna subscribe za a ga ƙararrawa, sai a danna ta. Idan aka danna wannan alamar ƙararrawa, to duk lokacin da muka yi sabon shiri, insha Allah za ku gani a wayoyinku. To alhamdulillah, za mu shiga shirin gadan-gadan. Malam Siraj, yau za ka mana fashin baki akan a menene rubutacciyar waƙa ta ƙunsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم ناصر الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, alhamdulillah, insha Allah a cikin jawabin da muka yi za mu magana yau akan abubuwan da rubutacciyar waƙa ta ƙunsa. Idan aka ce rubuce waƙa, ma'ana waƙa take tsararriya, take da dukkan abin da ake buƙata a cikin waƙa. To abubuwan da ta ƙunsa sun haɗa da akwai ɗango, sannan akwai abin da ake ce masa baiti, sai kuma akwai abin da ake ce masa launi ko kari, sannan akwai abin da ake ce masa manufa kamar maudu'in da shari'a ta kan shi, sannan akwai abin da ake ce masa kafiya ko amsa amo. Wa'annan suna cikin abubuwan da waƙa take rubutacciya ta ƙunsa a kai. Amma bayanin su a warware a rarrabe, idan aka ce ɗango, abin da ake nufi ɗango shine yanki na baiti, ma'ana wani yanki daga cikin baitin da aka zuba a cikinsa. Kamar inda muka kawo misali a baya, baitin Malam Ali Akil da ke cewa to fa na ce bismillah, to wannan ana ce mai ɗango. To fa na ce bismillah, na kira sunan Allah, duka wannan ɗango ɗango ne. To wannan shi ake ce mai ɗango, wanda ɗango shi yake haɗuwa sai ya ba da baiti. Shi kuma baiti shine cikakken zance wanda yake da nau'i nau'i kuma yake karewa da babbar kafiya amsa awo. Shine baiti. Ko kuma baiti shine haɗuwar ɗango ɗaya ko fiye da haka. Saboda akwai waƙa mai ɗango ɗaya, akwai mai ɗango biyu, daga nan har illa ma sha Allah. To shi ake ce masa baiti wannan. Misali shi Usman Dan Fodiyo akwai waƙarsa da yake cewa masu ƙwace ma wanda ya farra kamar su wuta kan fukwaci tabbata haƙiƙan. Wannan baiti yana ɗan tsauri a irin hausarsu. To wa'annan abubuwan, to wannan baiti ɗaya kenan misali. Ko kuma kawo a cikin waƙar da aka sani, waƙar da muka yi misalin ta a baya, baitin da muka kawo shine baiti to fa na ce bismillah, na kira sunan Allah dan ya gyara mu'amala, yau da ran babbar sallah, haihuwar manzon Allah. To baiti ɗaya kenan. Amma duk inda na tsaya amsa amo ɗaɗɗain nan, to ana ce masa ɗango. To wannan shine abu na biyu da waƙa take buƙata rubutacciya ya tattara shi kenan. Wanda shi yankin baitin Laraba suna ce masa qita'atin kenan suke ce masa, ko na fatar misali. Sannan akwai abin da ake ce masa launi ko kari. Shi kuma yana nufin salon yadda ake karya harshe ko sarrafa shi a wurin yin waƙa. Kuma ana son duk karin da aka ba waƙa da farko, to waƙar ta ƙare da irin wannan karin. Shine yadda mawaƙin ya sarrafa muryarsa, yadda yake ajiye ta, yake ɗaga ta, to wannan shi ake ce masa launi ko kari. To ana buƙatar rubutacciyar waƙa ta zama tana da irin wannan tsari na ta ita ma. Abu na huɗu shine akwai manufa. Yana da matuƙar muhimmanci ya zama waƙa tana da manufa.
Shi tana da maudu'in da sha'iri wanda yake so ya tattauna a cikinsa. Ana samun wasu daga cikin sha'irai tun a amshin waƙar suna faɗan maudu'in da suke so. A amshi zaka in ka bibiye baitukan su zaka samu cewa suna kan wannan gwadaben ba su sauka akan shi ba. Wasu kuma yana zama ƙila amshin daban, sannan abin da ƙasa ta kunsa daban. Amma dai zai gaya ma cewa ga kan me zai waƙa shi. Misali, yana cikin al'adar da Sharif Rabiu Usman Baba, Allah ya ƙara masa rahama, yake kan shi da'ima ne zaka ji kenan. Wani lokacin tun a amshin waƙar da ya faɗa zaka ji bai suka. Misali, ka ɗauko Tsumagiya da ya ce dukkan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba. Za ga akan wannan yake, sai ke ta kawo maka masu matsayin, sai ya taƙaita su akan annabawa, saboda duk wani mai matsayi to annabawa sun fi shi. To sai ya kawo maka annabawan, sai ya nuna maka inda ma'aiki sallallahu ya fi su. Ko kuma ka ɗauko waƙar sa Imamu Salina, za ka je na faɗa waƙa domin yabo ga Muhammadu manzo na nufeta. Kaga manufar waƙar shine zai waƙa ne dan yabo ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ana son sha'iri ya zama yana da maudu'in da zai waƙa a kansa, kuma ya zama cikin maudu'in da yake din bai fita ba. Duk da kullum yana cewa ita waƙa tana da maudu'a, mawaƙan zamani a yau kamar suna iyo ne a cikin wasu koguna guda uku. Akwai kogi na ilimi, sannan akwai kogi na tafakkuri ko tunani, sannan akwai kogin soyayya. Kogi na ilimi, abin da ya karanta a cikin littafai ko Qur'ani ko hadisi ko wasu littafan magabata, zai zo ya gina waƙa akan wannan. Kogi na kuma abin da shafi tafakkuri, zai tunani akan wani abu na girman ma'aikin ko wani abu na cin addini ko wani abu ne mai girma, sai ya rubuta, sai ya kasida akan girman wannan abu da ya ko abin da Allah ya sa ya riska a cikin ƙwaƙwalwa, sai ya fahimta. Na soyayya kuma zai dinga amfani da kalmomi da suka shafi soyayya a cikin yana faɗansa. Abu na ƙarshe da na kawo na fi ganin cewa yana buƙatar rubutacce waƙar samu shine amsa amo da muke ce masa ƙafiya ɗin. Ƙafiya tana nufin ya zama kowane ɗango ko ƙarshen baiti suna ƙarewa da abu iri ɗaya ne. To shine ake ce masa amsa amo. Amsa ɗango ana ce mata ƙaramar ƙafiya ko ƙaramar amsa amo. Ita ta farkon ta ɗan baiti kenan. Ta ƙarshen baiti kuma a ce mata babbar ƙafiya ko babbar amsa amo. Misali, Dr. Aliyu Na Mangi, Allah ya rahamshe shi, ma yana cewa ya maji roƙan gazaje, rabbana tashe ni in je ɗai ba in ga mafi mazaje, kwarjini ga kyau da saje da wushiriya ba da bambara ba. Misali, kaga je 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 ya kawo gazaje, in je, mazaje, saje, wa'annan shine karamar kafiya ko kuma an ce amsa amar dango kenan.
Ɗango.
Ta ƙarshen da ya ce da wushirya ba da bambara ba, shi ta ce babbar kafiyarsa ta kulle baiti. Wannan shine a taƙaice abin da ake buƙata ga rubutaccen waƙa.
To, akramakallah, misali a nan idan na fahimta, shi wannan ɗango ko kuma ƙafiya ƙarama, to kenan ita babbar ita ma akwai inda kamar yadda ka kawo yake cewa ba da famfara ba, wato ita ta zo a ƙarshen baiti kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan kowane baiti shi kuma zai dinga ƙarewa da wannan ba ba ɗin kenan, kamar yadda shi kuma wannan ɗango na ciki shi kuma ya dinga ƙarewa da jeje.
Jiji. Na'am.
Na'am.
To haka ne ba haka ba ne, ya danganta da waƙar. Ita ma waƙa da sunan ɗan godin ko kafiyar tana da bambancin suna. Ana iya waƙa a ce mata kayi waƙa misali kakiya, ma'ana waƙar gaba ɗaya kafiyar kaka za ka dinga amfani da shi, da ƙaramin amsa amo da babba. Akwai waƙa da muke ce mata hantsi, akwai abin nan dogara. Dogara duk inda ka je to babbar amsa amo ɗin abu ɗaya kake ajiya kamar wannan ɗin dogara kenan.
Na'am.
Hantsi kuma kusan kowane baiti na tsayuwa ne da kafiyar kansa har amsa aman ƙarshe har babbar kafiyar ɗin gabaki ɗaya. Wanda insha Allah nan gaba duk za mu kawo su a takaicin Allah ya yarda.
Na'am. To alhamdulillah, gaskiya kamar yadda Malam Suraj ya kawo mana ya kwararo bayani akan kafiya, gaskiya na san masu kallon mu da saurare za su so ƙarin bayani, misali za su so misalai akan dogara da ita kuma hantsi ɗin da ya kawo, saboda mu ƙara faɗakuwa a kai. Saboda haka ina ga abin da za mu yi, lallai za mu aje wannan amala ya kasance shiri na gaba Malam Suraj zai kawo mana misalai na irin wa'annan baitocin, wato wanda tana ƙarewa da ɗango na ciki da na waje zama suna ƙarewa da ɗango ɗaya, da kuma wanda a'a kafiya ko yawwa kafiya, da kuma wanda ita tana ƙarewa da kafiya wanda ɗangonta ya ƙare da shi.
Kafiya. Na'am. Na'am.
Insha Allahu ina ga ƙoƙarin da za mu kenan lokaci mai zuwa. Saboda haka muna godiya Malam Suraj da wannan ƙoƙari naku na faɗakar da 'yan uwa Matasan sha'irai da kuma duka masu buƙata da masu sha'awan yin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, kafin mu yi sallama, muna ƙara kira gare ku kamar ƙoƙarin nan da kuka saba, shine idan aka binciko wannan channel mai suna Hibbin Nabi sallallahu alaihi wasallam, to sai a daure a danna mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin idan mun ɗora sabon shiri ku gani. Sannan kuma idan an kalla a yi liking, inda hali a yi sharing zuwa ga sauran 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.